Takaba. Wallahu a'lam. To wannan auren mutu'a da muke magana a kai, Annabi ya ce hadha zawju, a wanda ya ce wa qad abaha annabi sallallahu alaihi wasallam hadha zawju fi waqtin idtarra an-nasu ilayhi. Abinda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta wannan aure, Ubangiji ya ce masa a halatta auren na Annabi bai furta magana dan ra'ayin kansa, sai an masa wahayi. Wanda ya sa aka halatta wannan aure, to saboda mutane sun buƙatu kada zinace-zinace su yi a tsakanin mutane, ka a samu babban fasadi, shi ne aikata zina. To sai aka halatta wannan auren. Sun manuhiya anhu, sannan kuma aka zo ba daga baya sai aka yi hani, aka ce a daina. وقد ثبت النهي عنه في أحاديث كثيرة، مما جعل كثيرا من أهل العلم يقطعون بحرمته ويحكمون الجماع على ذلك. Malam ya ce wa qad sabata nahyu anhu, maganar hani akan wannan aure, wannan tabbatacciyar magana ce ta tabbata fi ahadisin kasiratin, a cikin hadisai masu yawa. In dai magana hani akan mutu'a ne, hadisai zai yawa sun tabbatar. Kuma hadisin da ya halatta mutu'a ɗin hadisi ɗaya ne tak, amma hadisan da suke haramta, da suke magana akan haramcin mutu'a, hadisai ne masu yawan gaske. Imamu Munzir ya ce sun kusa hadisai 30 akalla, kuma duk ingantattu da isnadi daban-daban, kuma ya tabbata. Saboda haka babu hujjar ci gaba da wannan aure a tsakanin da Allah. In dai addinin da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum yake, ba wani addini yake daban ba sabo, to an hana wannan aure. Sai ce mimma ja'ala kasiran min ahlil ilmi, to wannan shi ya sanya da yawa daga malaman musulunci, malaman ilimi, ya qata'una bi hurmatihi, kada suka ce to auren nan haramun ne, tunda taruwar nassi da yawa da yawa, ko da hadisai ma da'ifai ne, in suka haɗu da yawa akan magana ɗaya, to ana rajjahar da hadisan sai a haramta abu. Idan kuma hadisai da'ifai aƙalla sama da guda uku masu rauni ne, akwai da'afanci cikin hadisan, suka yi magana su har wajen hadisi fiye da uku suka yi magana akan halaccin wani abu, to idan wannan abun halaccinsa mubahi ne, ana ɗaukar shi cewa halal ɗin ne. To ballantana hadisai ingantattu. Shi yasa kada malaman ilimi suka ce auren mutu'a ne haramun. Wa yahkumuna ijma'u ala zalika, kuma ana hukunta cewa wannan magana ijma'i ce. Aka ce magana ta zama ijma'i, to aya alqur'ani kadai ta fita. In aka ce wannan magana malamai sun yi ijma'i akan ta, jama'a, aka ce ijma'in malamai ne wannan, to babin za aka samu wani hadisi da zai ci karo da wannan magana ba zai mayu. Abu ɗaya zai warware ijma'i, sai dai aya ta sauka. Shi ke dama Imamu Malik yana cewa idza zahara nassu zahaba matsalar qiyas. Idan nassi ya bayyana ƙarara akan wata matsala, to qiyasi na malamai ko ijma'in su ya riga ya warware, ya tafi, sai a koma kan doron aya kawai. Don haka wannan magana ta mutu'a ijma'in malamai ne ita ba aka. Saboda haka idan wani zai halatta, to sai dai ya kawo aya wanda nuna cewa bayan haramcin nan to an kuma halatta ta, shi kenan ta tafi ila yawmin qiyamati, shi kenan. Wa min ahadith allati.